Masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, har yanzu muna cikin littafin Nazbir wanda marubuciya Abida ta wallafa. Abin da iyayenta suka gagara samar mata da shi shine sun kasa mallaka mata muradin ranta, wato Nazbir, don kullum cikin ƙorafin sun kasa mallaka mata bebinta take, don kuwa ta ce musu matuƙar ba su aura mata shi ba to wallahi sai ta kashe kanta. Abin da ya tayar musu da hankali kenan. Hakan ya sa su suka ɗauki mata alƙawarin da su kansu ba su da yaƙinin cika shi, ɗaukar mata alƙawarin aura mata Nazir ɗin. To ƙalubale gare ku iyaye mata, shin kin san da cewa ke ce matakin farko na rugujewar tarbiyyar yarinyar ki? Don kuwa za ka ga yaro ko yarinya suna yin abin da bai dace ba, amma gudun ɓacin ransa sai a rabu da shi, ko kuma ka ji an ce yaro ne, zai daina idan ya girma. To ki sani wannan shine babban kuskuren da za ki yi, don kuwa tunda ya ga yayi yau kin ƙyale shi, gobe ma sakewa zai yi, don shi a ganin shi shine daidai. Tunda ke ba za ki iya nuna masa ba daidai ba ne ki ƙyale shi, to zai ci gaba da yi ne, kuma da haka abin zai girma har ya zo ya fi ƙarfinki. Don kuwa shi uba babu ruwansa, don zai ce ai ɗanki ne, ba zai ce ɗan shi ba ko ɗanku, a'a, sai dai ya ce ɗanki ne. Amma idan ya shiryu to sannan ne yake ɗansa, har ma ya fi ki nuna isa a kan yaron. Idan kuwa ya lalace to ki sani ke kaɗai ce za ki kuka amma ban da shi. Don haka ‘yan uwa mata, ya kamata mu dawo da hankalinmu jikinmu, mu rungumi yaranmu a jikinmu don sanin damuwarsu da ma sanin abokan mu'amalarsu ta yau da kullum. Don a matsayinki na uwa mace ya kamata ki san da wa ‘yarki take ƙawance ko kuma da wa ɗanki yake abota. To duk ba za ki san wannan ba sai kin zauna tare da su, kin zama ke ce ƙawar yaranki kuma aminiyarsu. Da haka ne za ki san damuwarsu. ‘Yan uwa, ya kamata mu gyara, mu jawo yaranmu jikinmu, mu nuna musu abin da yake mai kyau don kare su daga faɗawa halaka da kuma abokan banza, kai har ma da ƙawayen banza. Don kina nan kina yi wa yarinyarki tarbiyya, amma idan ta haɗu da ƙawar banza sai ta rinƙa hure mata kunne, kin ga kin yi aikin banza kenan. Don haka fata na Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa gaba ɗaya, ya shirya mana zuri'armu, amin summa amin. Wannan saƙo ne daga marubuciya Zainab Laminu Sani zuwa ga ɗaukakin al'ummar musulmai baki ɗaya. Shi kuwa Khalil yana fita a tsaye ya iske Nazbir a cikin motarsu. Ɗan murmushi yayi yana ƙarasawa kusa da shi ya ce, "Mu je ko?" Banza ya yi mishi kamar bai ji shi ba. Magana Khalil ɗin ya sake yi masa. Wata uwar harara ya zabga masa. Murmushin ya sake yi. Dan fa shi wallahi yana mamakin yadda Nazbir ɗin yake iya harara kamar wata mace. Tsakin da yi ne ya jawo hankalin shi cikin natsuwarsa. Ɗan kallonsa ya yi kafin ya ce, "Allah ya huci zuciyarka ɗan ummanmu. Ya da fushi ne har haka?" Ajiyar zuciya ya sauke, don ko ya ce zai yi fushi da Khalil ɗin baya iyawa, saboda Khalil ɗin ya san lagonsa idan ya yi fushi, domin mahaifiyarsa ita ce babban lagonsa a rayuwarsa. Ƙwafa ya yi kafin ya shiga motar, shi ma Khalil ɗin ganin haka shi ma zagayawa ya yi ya zauna wajen direba, ya shiga tayar da ita suka ɗau hanya. Sai da suka hau kan titi kafin Khalil ɗin ya kalle shi ya ce, "To yanzu da muka taho idan Jabir ɗin ya je fa, gashi kuma mun fita?" Iska ya ɗan ja cikin bakin shi sannan ya fisar da ita yana ɗan wani ƙaramin tsaki. "Ka kira shi ka sanar da shi sai wani lokacin kawai." "Ok," Khalil ɗin ya ce da shi kafin ya sake cewa, "Yanzu gidan malam ɗin muka nufa?" Kai kawai ya gyaɗa mishi. A Nazir Mansion kuwa ƙarfe 4:05 na yamma, a wannan lokacin da bayin Allah suke haramar tafiya masallaci don ganawa da Ubangijinsu da neman dacewa a gurin shi. A can ɗaya ɓangaren kuwa ɗaki ne mai tsananin duhu, maganganu ne suke fitowa daga cikin wannan ɗakin kamar dai wancan lokacin. Wata murya ce da tafi kama da ta mace ta ce, "To yanzu menene mafita? Don ni fa wallahi na tsorata. Kada fa mu je allura ta tono garma." Bata ƙarasa maganar ba wata murya daga cikinsu ta ce, "Kamar ya, me kike nufi da allura ta tono garma?" "Eh mana, tunda kaga ai Dodo Jack ya ce mana duk yadda za mu yi mu yi a daina fitar da ita zuwa gurin magani. Idan kuma sun karɓo mata to mu lalata shi ta hanyar saka ɗan yatsa mu manuniya. Kun manta ne ya ce mana duk ranar da muka saki aka haɗa ta da wani mai magani to za ta warke, mu kuma ranar tonon asirinmu ya zo. Duk an yi haka amma ya ce ai hakan ba za ta faru ba. Dole sai da taimakon wata yarinya da za ta zo cikin mansion ɗin nan. To amma ai bai bayyana mana yarinyar ba balle mu ma san ta shigo." Wani ne daga cikinsu ya ce, "Kun ga duk mu bar wannan maganar dan ba ita ce mai amfani ba a gare mu yanzu. Shin kun samo yarinyar da aka ce a kawo? Dan fa Dodo Jack ya takura akan lallai a kawo yarinyar nan."
Nan kusa ba da jimawa ba. Idan ba haka ba, duk abin da ya biyo baya kar mu kuka da shi, mu kuka da kanmu. Wanda ya kasance babba ne a cikinsu ya magana, dan daga yadda ya magana za ka fahimci hakan, ganin yadda yake maganar da isa da gadara. Dan kuwa yana yin gyaran murya dukkaninsu suka shiru kamar waɗanda aka ba su umarnin haka, ko da yake umarnin ya ba su. Ɗakin ya yi shiru kamar babu mutane masu numfashi a cikin shi. Sake gyaran murya ya yi kafin ya fara magana da cewa, yanzu abin da ya fi muhimmanci a gare mu shine mu shiga mu nemo yarinyar da za a haɗa aure da Nasbir, kafin kuma mu mai da hankalinmu ga neman wannan matar da kuma namijin. Ko ya kuka gani? Kai suka shiga girgizawa kamar wasu ƙadangaru. Ɗaya daga cikin sauran ya ce, kuma fa wannan ma abin dubawa ne, amma dai ku yanzu me kuke gani? Ya ƙarasa maganar yana kallon sauran, wanda tunda aka fara maganar bai ce komai ba ne ya ce da su, amma ni a ganina ya kamata mu fara yi wa Bashir ɗin maganar akan cewa ya kamata a ce yanzu Nasbir ya yi aure. Za mu nuna mishi ai bai kamata mu zuba mishi ido ba akan abin da yake so a matsayin mu na iyayensa, tunda shi ne babba a cikinmu. Ni fa abin yana bani mamaki, idan har ba neman matan banza yaron nan yake yi ba, meye zai hana shi yin aure? Kwata-kwata ma fa baya son a yi masa maganar aure, kamar wanda yake jin tsoron mata. Tun da gashi Allah ya bashi dukkanin damar yin haka, amma gashi ya ƙi damawa. Kai da ni nake da kuɗin da yaron nan yake da su, to wallahi sai na yi abin da nake so. Mata kuwa haba, ɗaya daga cikin mutanen ne ya faɗa yana kwashewa da wata iriyar dariya, yana wani shafa kai da lasar baki kamar wani tsohon maye. Ɗayan da yake kusa da shi ne ya dafa shi ya ce, wallahi baka da dama mutumina. Ɗan kallon shi ya ce, to kaga laifina, mata fa suna jin daɗin rayuwa, dan idan ba mata to babu mu. Ƙarasa maganar tasu yayi yana ɗan kallon macen da take gaban shi, yana ɗan ɗaga mata gira. Wani shu'umin murmushi ta sakar masa ita ma tare da yi masa wata inkiya da hannu tana kashe masa ido ɗaya. Ɗayan ne ya gyara murya kafin ya ce, kun ga ku bar wannan maganar dan ba ita ta tara mu a nan ba, mu dawo kan maganganun mu. Hankalinsu suka mayar a kan maganar tasa. Maganar da uba ya yi fa tana kan hanya. Tun farko abin da ya kamata mu yi kenan, amma muka tsaya muna shirme. To yanzu kai babba kai ne ya kamata ka yi masa maganar akan haka. Ƙarasa maganar tasa yayi yana nuna wanda yake kusa da shi. Macen ce ta ce, to yanzu dai a zaman mitin na gaba za mu san matsayar da muke ciki ta yadda za mu kawo yarinyar. Dan ya zama mana dole kafin nan da wani zaman na gaba mu samo yarinyar nan. Kai kuma babba sai ka yi ƙoƙarin yi masa maganar auren shi Nasbir ɗin. Ni kuma zan masa maganar wata yarinya akan ya kamata a haɗa su aure da Nasbir ɗin. Dan zan ce masa 'yar aminiya ta ce kuma yarinyar ba ta da matsala. Shi ya sa ma na yi wa Nasbir ɗin sha'awar aurenta. Ta yi maganar tana kallon su domin tana son gane yadda suke karɓar maganar. Jinjina kai kawai suka yi sannan suka ce, wannan shawarar ta yi 100%. Yanzu kuma za mu tattara hankalinmu guri ɗaya ne don fuskantar abin da ke gabanmu. Da haka taro ya tashi da alwashin samo yarinyar kafin zama na gaba. Kamar yadda suka zo ɗaiɗai da ɗaiɗai haka yanzu ma suka fita ɗaya bayan ɗaya ta ɓoyayyiyar hanyar da ta zama musu ƙofar sirrinsu da ba wani mahaluƙi da ya san da ita a gidan bayan su bakwai ɗin da suka san da ita gaba ɗaya. A jihar Kano kuwa Hajiya Turai ce sai da ta sumbaci ‘yar tata kafin ta wuce ɗakinta. Tana shiga ɗakin gefen gado ta zauna tana mai da numfashin wahala, don kuwa sun sha ta ba kaɗan ba. Sai da ta kwashe wajen mintuna 6 kafin ta miƙe ta fara rage kayan jikinta. Sai da ta gama cirewa ne sannan ta nufi banɗaki. Wanka ta yi sannan ta fito ɗaure da tawul. Gaban miro ta wuce ta fara shiryawa, sai da ta gama abin da za ta yi a gaban miro ɗin sannan ta nufi gurin wardrobe ɗinta. Kayan shan iska ta ciro marasa nauyi ta saka. Falo ta fito bayan ta gama dukkan abin da za ta yi. A kan kujera mai zaman mutum uku ta zauna kafin ta ba da izini a kawo mata abincin ta nan, don ba za ta iya hawa dining ba yanzu. Shi ya sa ma ta buƙaci a kawo mata nan ɗin. Abinci ta shiga ci tana korawa da lemo da aka damo mata shi. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta ƙwala wa mai aiki kira. Yau kuwa Minal ta ci abinci a gidan nan? Ta tambaye ta bayan mai aikin ta durƙusa a gabanta. Eh Hajiya, ɗazu dai ta fito an kai mata donut ta ce. Kina nufin tun ɗazu donut ne kawai a cikinta? Hajiya Turai ta yi maganar fuskar ta na nuna alamun rashin jin daɗi. Ba ta son wani abu ya taɓa tilan 'yar tata da take ji da ita tamkar tsoka ɗaya a miya. Je ki kira min ita.
Da sauri mai aikin ta nufi hanyar da za ta sada ta da ɗakin Minal ɗin, don ta san halin Hajiya sarai. Knocking ta yi a ƙofar tana ɗan bugawa a hankali, don ita ma 'yar wulaƙanci ce, don har ma ta fi uwar wulaƙanci. A ɗarare ta ɗan sake buga ƙofar, ai kuwa sai ga ta a fusace. "Wai ke wace irin mahaukaciyar 'yar ƙauye ce? Tunda kika ga kin buga sau ɗaya ban buɗe ba, ai kin san dai to bana da son damuwa ne. Amma da yake ke jaka ce, sai gashi kin sake bugawa. Ɓace min da gani, banza kawai." Ta juya ta shige ɗaki tare da rufe ƙofar da ƙarfi kamar za ta karya ta. Ita kuwa 'yar aikin tararradin abin da za ta ce wa uwar ɗakin nata ta yi, dan dai ta san idan ta ce mata ta ce ba za ta zo ba, wata masifar ce ta daban za ta biyo baya. Amma to ya za ta yi? Ya zama dole ta faɗi hakan tunda dai hakan ne gaskiya. Ƙarasawa falon ta yi, jiki a sanyaye, ta san abin da za ta tarar dama mara daɗi ne, don kuwa yadda Hajiya take ji da tilan 'yar nan tata, ita ma abin har ma tsoro yake bata. Gaban Hajiyan ta ƙarasa kamar ɗazu, duƙe ta yi a gabanta ta ce, "Hajiya," sai kuma ta fara yin 'yan kame-kame. Hajiya ce ta ɗago kanta ta kalli mai aikin, "Ina Minal ɗin?" Kanta ta fara sosawa kamar mai jin ƙaiƙayi, jiki na rawa ta ce, "Hajiya ta ce na fito na bata guri." "To idan bata ce ki fito ki bata guri ba, me za ta ce miki? Ko so kike ta ce ki shigo ki zauna?" Hajiya ta faɗi tana ci gaba da zazzaga masifa. Amma idan ban da rashin imani, tun safe a ce ka bar mutum ba abinci, ba dole ta yi zuciya ta ƙi ci ba. Masifa take yi iya ƙarfinta, don idan ka ji yadda take wani faɗan ma akan an bar yarinyar ba abinci, za ka ɗauka yarinyar ba ta wuce shekara 3 ba ake faɗan a kanta, ba budurwa 'yar shekara 26 ba. Sai da ta yi masifar ta mai isar ta sannan ta sassauta. Nufar ƙofar ɗakin da Minal ɗin take ta yi ta lallashe ta, ta samu ta fito ta zo ta ci abinci kada yunwa ta yi mata lahani. Ita kuwa Minal waya take yi da ƙawarta 'yar ministan Abuja Sima. Ƙawarta ce da suka haɗu a makaranta a can China. Tasu ta zo ɗaya, haka ya sa ƙawancen nasu ma yake yin armashi. A ƙofar ɗakin Minal ɗin ta tsaya sannan ta fara buga mata ƙofa tana kiranta. "My baby, ki buɗe ki ci abinci." Ita kuwa duk da tana jin magiyar da mahaifiyar tata take yi mata, hakan bai sa ta bar abin da take yi ba, balle ma ta je ta buɗe ƙofar. Haka ta ci gaba da tsayuwa a gaban ƙofar tana sake lallaɓa ta akan ta zo ta buɗe mata ƙofar, amma ko motsi ba ta yi ba, sai ma ci gaba da ta yi da yin wayarta a hankali kwance. Duk labarin da Sima take bata ya yi matuƙar ɗaukar hankalinta, don tana bata labarin saurayinta da take masifar so, amma shi baya son ta. Shine ta ce Minal ɗin ta bata shawara yadda za a yi ta karkato hankalin shi kanta. Shiru ta ɗan yi kafin ta ce, "Amma Sima, wane ne shi da ba za ki iya rabuwa da shi ba? Za ki zauna yana wulaƙantar da ke haka? Ni kin gani bana wani wahalar da kaina akan son wani namiji. Ga su nan kamar jamfa a Jos, sai wanda kike so za ki zaɓa. Amma za ki tsaya ki kashe kanki akan wanda bai ma san kina yi ba?" Daga can Sima kuwa ta ce, "Minal, ba za ki gane irin yadda nake ji akan son Nazbir ba ɗin. Amma wallahi da a ce zan iya cire soyayyar shi a raina, to wallahi da tuntuni na cire ta na huta. Amma ba zan iya ba, dan shi ɗin ya riga ya zama tsokar jikina, babu yadda zan iya yin rayuwa babu shi. Please Minal, ki bani shawara ta yadda za a yi ya so ni, ko da kuwa bai so ni kwatankwacin yadda nake son shi ba. Ni dai ya so ni ko ɗan yaya ne, ni zan yi farin ciki." Ta ƙarasa maganar hawaye masu zafin gaske suna gangarowa a kan kuncinta, don ita kaɗai ta san abin da take ji a cikin ƙirjinta. Lallashinta Minal ta fara yi kafin ta ce, "Shikenan, ki bari zan shigo Abuja kwanan nan, sai mu tattauna mu san yadda za mu fito masa." Sanyi ta ji a cikin zuciyarta don ta san tunda Minal ɗin ta ce za ta zo, to za ta zo ɗin, kuma ta san ta akan kawo shawara mai ɓullewa, don ko da suna makaranta ita ce take kawo shawarar yadda za su yi idan lokacin jarabawa ya yi, don kuwa ba abin da suke rubutawa sai dai malaman nasu su rubuta musu, don kuwa malaman nasu dukkaninsu samarinsu ne wa'inda suke sheƙe ayarsu tare da su. Don Minal ɗin ita ke kawo musu wasu samarin cikin makarantar ba tare da kowa ya sani ba, sai mutum ɗaya da ya san sirrinsu, don ya taɓa kama su da wani malamin su a ɗaki ɗaya. Kuma sai da ya yi sanadiyyar koran malamin daga aikin shi, don su Turai babu ruwansu da ko kai wane ne, idan ka yi musu laifi to za su hukunta ka ne daidai da laifin da ka aikata, don har su sai da aka dakatar da su na tsawon watanni 3 tare da lalata musu jarrabawarsu ta wannan shekarar. Abin ya yi musu zafi amma ba yadda suka iya, dole suna ji suna gani suka kuma maimaita shekarar, don sun bi duk hanyar da suke gani za su bi don su ga an rama abin da ya yi musu, amma abin ya gagara. Dan da yake.
Ya wuce su a matakin karatu, kuma da yake shi ɗin shi ma ɗan wani ne, shi yasa ya zama musu ciwon ido, babu yadda za su yi da shi. Wannan kuwa ba kowa bane ba face Bilal Bashir Rimi. Gajiya ta yi da tsayuwa a gaban ƙofar, don kuwa Minal ɗin ba ta da niyyar buɗe mata. Juyawa ta yi ta koma cikin falon, tana ƙarasawa ta ji wayarta tana ringing. Gurin wayar tata ta isa. Sunan Hajiya Balaraba ne ya kawo kan screen ɗin wayar. Kafin ta ɗauki wayar ma sai da ta katse, za ta bi ta, sai kuma ga kiran ya sake shigowa. Amsawa ta yi tana zama a kan kujera. Gaisawa suka fara yi kafin can Hajiya Balaraba ta ce, "Aminiya, ya na ji ki shiru ne, ko baki dawo ba?" Daga ɗaya ɓangaren Hajiya Turai ta ɗan halaru wayar tata kamar Hajiya Balaraban tana ganin ta. Sannan ta ce, "Wallahi Aminiya na dawo, yau ɗin nan na ma dawo, shi yasa ma kika ji ni shiru ban kira ki ba. Na bari ne sai zuwa gobe, sannan na sake hutawa, sai na zo na same ki a gida." Ajiyar zuciya ta sauke, "Shikenan, sai zuwa goben idan kin shigo za ki ji komai, dan akwai matsala," faɗin Hajiya Turai. "Matsalar me kuma, Aminiya?" Hajiya Balaraba ta tambaya cikin tashin hankali. "Ke dai bari sai na zo." Tattaunawa suka ci gaba da yi kafin Balaraba ta ce, "Su Gwaggo ne fa suka zo." "Ke, da gaske Aminiya ko da wasa? Su Gwaggo fa? To da ita da wa?" Faɗin Hajiya Turai cikin salo na kissa. "Ke ma dai kin ji ki da wani batu. Da ita da wa kuwa kike zaton za ta zo?" Hajiya Balaraba ta faɗi tana mele baki. "Wai kina nufin ita da Mardiya suka zo?" Turai ta sake tambayar ta. "Eh wallahi, tare da ita suka zo, shi yasa ma nake so ki zo gidan gobe." "Kar ki damu Aminiya, ina nan zuwa gobe." "Shikenan, sai kin zo ɗin." Da haka kuma wayar tasu ta ƙare suka ajiye ta. A Abuja kuwa Sima da ƙyar Safina suka samu ta miƙe daga inda take. Nazi ce ta riƙe ta suka fito wajen mota, suka saka ta a ciki, sannan Fina ta driving ɗinsu suka wuce gidan su Sima. Suna zuwa suka yi hon. Masu gadin da suka kasance police suka buɗe musu katafaren gate ɗin. Fina ta ja motar zuwa cikin gidan ta gama gyara parking. Sima ce ta fito da gudu ta nufi cikin falon, tana shiga ta tarar da mominta da dadinta, amma ko tsayawa ba ta yi ba ta wuce ɗakinta tana kuka. Idan hankalinsu ya yi dubu to fa ya tashi ganin shalelansu na kuka. Saurin kallon ƙofar suka yi, su Safina da Nazifa ne suka shigo. Tambayar su momi take yi hankali tashe, "Safina, me ya faru da ita haka?" Ƙasa suka yi da kansu, Daddy ya sake cewa, "Wa ya ɓata mata rai haka?" Nazifa ce ta ƙarfin halin cewa, "Momi, ita da Nazbir ne." Kai kawai Daddy ya dafe kafin ya nufi hanyar ɗakin nata. Ita ma momi bayan su ta bi. Suna zuwa suka tura ƙofar ɗakin nata suka shiga. A kan gado suka iske ta ta haɗa kai tana ta kuka. Sauran ƙarasawa suka yi gare ta suka sa ta a tsakiya. Daddy ne ya fara cewa, "Me ya faru?" Bata iya bashi amsa ba saboda kukan da take yi. Momi ce ta jawo ta jikinta ta rungume ta tana lallashinta. Sai da ta tabbatar ta samu natsuwa kafin ta sake maimaita mata tambayar da Daddy ya yi mata. Cikin kuka ta fara faɗin, "Momi, na gaji, na gaji da irin wulaƙancin da Nazbir ke yi min. Momi, dan na so shi shine na yi laifi? Me yasa, me yasa ne Mom? Ki faɗa min, wai ban kai a so ni ba ne ba, ko kuwa bani da kyawun da ya kai a so ni ne?" Daddy ne ya riƙo hannunta. "Duk ba haka ba ne ba, don kuwa kina da kyawun da duk wani namiji zai so ya mallake ki a matsayin matarsa." Tun kafin ya ƙarasa maganar tasa ta katse shi da cewa, "A'a Daddy, ba haka ba ne, tun da gashi baya so na. Kin ga fa Mami, har mari na yayi akan na je inda yake. Ba zan iya ba Momi." Ta ƙarasa maganar tana dafe ƙirjinta. "Momi, a duk sanda na gan shi ina jin sanyi a zuciyata, amma saɓanin yau ɗin da nake jin zafi a cikin ƙirjina. Zafin da zai iya ƙona gangar jikina da ruhina. Momi, ina son shi, son da nake ji ba zan iya rabuwa da shi ba. Momi, idan na rasa shi to mutuwa zan yi." Daddy ne ya yi saurin riƙo ta yana cewa, "Ba za ki mutu ba, kina nan tare da mu. Don kuwa ina mai tabbatar miki za ki aure shi, don babu wani abu da za ki nema a rayuwarki ki rasa matuƙar ina nan daram zan iya yi miki shi. Don haka ki kwantar min da hankalinki, zan je na samu mahaifin shi mu tattauna batun, kin ji?" Hannunsa ta kama ta ce, "Daddy, da gaske za ka je?" Ta tambaya farin ciki na tsarga mata tun daga ƙarƙashin zuciyarta. "Zan je kuma saboda ke, saboda farin cikinki," Daddy ya faɗa yana sakar mata murmushi. Kallonta ta mayar kan Momi ta ce, "Ke ma kin yarda Momi?" "Sosai ma, ai in dai muna nan a raye to ba za ki taɓa neman wani abu ki rasa ba.
Ni ma zan yi magana da matar baban nashi Hajiya Shuwa, don na san ta sanadiyyar mijina na farko, kuma har yanzu muna gaisawa. Don haka idan na samu lokaci a satin nan zan je na same ta. Don haka kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Kada ki damu da duk abin da zai yi miki, ki rabu da shi, kin ji ni? Kai ta ɗaga musu tana murmushi, su ma murmushi suka mayar mata suna rungume ta dukkaninsu. Wayar Daddy da aka kira ce ya saka shi sakin nasu ya miƙe. Ganin sunan da ya kawo a kan sikirin ɗin ne ya kalli Mommy ya ce, "Bari na je, sai na dawo." Kai ta ɗaga masa sannan ya shafa kanta ya ce, "Ki kula min da kanki, kin ji? Sai na dawo." Kanta da ke jikin mominta ta ɗaga masa sannan ya fita. Lallashinta Mommy ta ci gaba da yi har sai da ta ga ta yi bacci, sannan ta miƙe ta kwantar da ita a kan filo. Sannan ta ja mata bargo har zuwa wuya kafin ta ɗan sumbaci goshinta. Tana fita daga ɗakin ƙofar ta jawo mata a hankali kamar mai tsoron kada ta tashi. Tana fita daga ɗakin Sima ta buɗe ido, don dama ba bacci ta yi ba. Ta yi hakan ne don dama Momi ta fita daga cikin ɗakin. Lambar ƙawarta ta nemo don tana son ta bata shawara akan ya za a yi ta karkato da hankalin Nasbir kanta. Lambar Minal ɗin ta nemo sannan ta aika mata da kira. Sai da ta kusan tsinkewa sannan ta ɗaga. Daga can ɓangaren Minal ɗin ta ce, "Sorry bestie, kin kira ni ina wanka shi yasa." "Okay" kawai ta ce. Sannan Minal ta ce, "Ya su mom da dad?" "Suna nan" kawai ta ce da ita. Kafin ta ce, "Kin ga ba wannan maganar ba don ba ta da amfani a gurina." ‘Yar dariya ta yi kafin ta ce, "Ba ki da dama fa, to na bar ta. Ina jin ki yanzu ai, sai ki gaya min me amfanin." Ajiyar zuciya ta sauke, "Minal, ina cikin matsala ne." "Menene matsalar kuma?" "Nasbir ne." "Nasbir kuma? To wane shi da har zai zama matsalar ki?" Kai ta girgiza ta ce, "Minal, ba za ki gane ba." "To ai shi ne nake so ki ganar da ni. Na taɓa baki labarin wani saurayi da na ce miki na yi bayan dawowar mu daga karatu." Ɗan jim ta yi na tuna wani lokaci kafin ta ce, "Okay, na gane shi. Amma abin da ban gane ba, kin ce akwai matsala, kuma bana ganin wannan a matsayin wata matsala. Tunda dai kina son shi, shi ma kuma yana son ki. To kin ga wannan ai ba matsala ba ce ba. Ko kina tunanin su Momi za su hana ni?" Masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci bara mu tsahirta a nan, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa mu huta lafiya.